Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya ce, za ki tashi ki bani guri, ko kuwa sai na samu abin da na ɓaɓɓalla ki. Ta ci gaba da magiya tana ganin ya shiga gida ta miƙe, ta san zai iya aikata abin da ya faɗa. Tana jin ragowar abokanansa na cewa, me za a yi da karatun boko wannan gansamemiyar budurwan mutum zai ɗauka? Ba dole ya ringa faɗa da matansa ba, gwara ta koma gidan babanta. Ta yi nisa kawu Bala ya fito, tana jiyo muryarsa yana ta faman zage-zage. Ta zauna a gindin wata bishiya tana ta faman rusar kuka. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. An kammala duk wani shirye-shirye na tafiyar Imamu Jami'ar Bayero ta Kano. Dadi da kanshi ya rako shi har cikin garin Kano, gidan da ya kama masa yana nan a wata unguwa wato Jambulo. Gidan flat ne mai kyau da tsari irin wanda yake tafiya da zamani. Za ka tarar da ƙaton fili bayan wata rumfa wacce aka ijiye motoci wato wurin parking space. Ginin da yake kallon ka ƙofofi ne guda biyu. Sitting room ne harabar wajen ya gama ƙayatuwa da fulawoyi da furanni da daddaɗan ƙamshin gaske. Sitting room ɗin ya ƙayatu da sababbin kayan kallon da Dadi ya zuba masa a ciki. Akwai ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan wanda yake ɗauke da ɗakuna falle biyu da banɗaki da kicin. Duk ba inda Dadi bai sa an ƙawata da kayan more rayuwa ba. Imam yana kallon komai irin zaɓinsa ne Dadi ya zuba masa a gidan. Ya buɗe wardrobe irin kayan da ya gani Dadi ya zuba masa na sawa. Bai san san da ya buɗe baki yana kallon Dadi ba. Wata riga mai rawar ɗorawa wato yellow ya ɗauko kafin ya iya cewa komai. Dadi ya yi dariya haɗe da ce masa, ka yi mamaki ko? Ƙwarai kuwa Dadi, yadda ka san kalar kayan wanka na kenan. Murmushi kawai yayi ya ja hannun shi zuwa wani ɓangare, a can ne ya hango wata mota a lulluɓe. Suna zuwa Dadi ya miƙa masa makullin. Lokaci ɗaya ya yaye motar. Ya kusan shiɗewa saboda farin ciki ya rungume Dadi. Shi ma ya san dole Imam ya yo farin ciki. Motar ƙirar Toyota ce shimfiɗa a ƙasa. Kuɗinta ya isa ya yi wa wani matashin saurayi aure a gina masa gida har da wadataccen jari ma. Shi ma Dadi farin ciki kawai yake yi, yana so ya nuna wa Imam ba finsa matsayi aka yi ba da ya bar shi yin karatu a ƙasar nan. Ya yi ƙudurin jiyar da shi farin ciki fiye da yaran da ke karatu ma a ƙasar waje. Ya bugi kumatun Imam, ka kula ko ka ji yaro na, ni zan wuce ina da wani mitin ne. Ya riƙe hannunsa har zuwa inda ya ajiye motarsa. Dadi ya shiga yana ce masa, akwai maƙocinka yana da kirki sosai, zan so ku gaisa kuwa. Ya ce to babu damuwa Dadi, ya ɗaga masa hannu har sai da ya ɓace masa da gani. Yana tsaye maƙocin nasa ya shigo wanda yake jikin gidansa ne, kusan duk gine-ginen Da ke ɓangaren iri guda ne. Ya ba shi hannu cikin fara'a suka gaisa, ya gabatar masa da kansa. Sunana Ahmad, ina da mata ɗaya, yarana guda biyu, Aminu ne da Bahijja. Ina fatan za mu zamo tamkar 'yan uwan juna. Imam cikin farin ciki ya ce da shi, babu damuwa, Daddy ya yi min bayaninka. Sun ɗan taɓa hira kafin Ahmad ya shiga cikin gida. Kwana biyun da ya yi kafin ya fara ɗaukan darasi, wato lectures, bai yi kaɗaici ba domin Ahmad yana tare da shi. Ahmad yana aiki ne a Abuja, hutun ƙarshen mako ne kawai yake yi a garin Kano. Lokacin da ya fara shiga ɗaukan darasi ma ba shi da matsalar kaɗaici domin hankalinsa yana kan karatunsa. Idan ya dawo gida yana tare da Habib a waya da sauran abokanansa da suke waje daban-daban. Sam bai taɓa dafa abinci ba domin daga gidan Ahmad ake aiko masa da shi. Duk da ya nuna a bar shi, hakan bai sa an daina ba, sai dai idan yana sha'awar abu ya fita ya siyo da kanshi. Mahaifin Ahmad abokin Daddy ne, tsohon abokinsa kuwa tun lokacin da suka yi karatu a ABU Zaria. Amma sun rabu ne tun a wancan lokacin, sai da wannan hidimar ya taso ya dinga shigowa garin Kano. Yanzu haka ma shi har ya bar aikinsa, dama matsayin firinsifal kawai ya riƙe. Yana da tarin 'ya'ya da suka ci amfanin bokonsa. A yanzu su suke ɗaukan nauyin dukkanin ɗawainiyansa. Hutunsa ya miƙe sosai. A yau kwanakin da suka haɗu sabuwar abautar ta tashi. Da shi aka kamawa Imam gida kusa da na Ahmad don ya kula da shi sosai. Misalin ƙarfe 9 daidai Imam ya shigo makarantar. Tun kafin ya gama fakin ɗin motarsa, gaba ɗaya rukunin 'yan matan da ke zaune jikin wani gini suka zubo masa ido. Har ya fito ya soma takunsa, idan da sabo ya isa a ce ya saba da irin wannan kallon. Sai dai duk cikinsu babu wanda ya taɓa tankawa. Ba su daina kallonsa ba har sai da ya shiga cikin ajinsu. Aisha ce ta soma magana. Kai, gayen nan yana masifar ji da kanshi. Ban san da me yake takama ba. Salma da tun zamansa a wajen ba ta yi maganar da ta kai har sau uku ba. Ni fa ban san halin sa ido, shi bai shiga harkar ku ba, amma ku duk idon ku yana kan shi, duk ran da kuka gan shi sai kun samu abun faɗa a kansa. Duk sai suka juya suna kallonta, daga ƙarshe suka yi dariya. Har ta tafi sun jima suna zargin Salma, amma ba su sake tabbatarwa ba sai a yau. Domin idan har za a yi maganar Imam sai ta samu abin cewa, duk da yadda take ji da kanta ga tsabar miskilanci. Tun zuwanta maza da dama ke son ƙulla alaƙa da ita, har matan sai wanda Salma ta zaɓa za ta yi abauta da su. Aisha da Rukayya duk iyayensu manyan masu kuɗi ne. Yanda ta ga suna mata dariya ya sa ta zargin sun gano abin da ke ranta. Ta ja tsaki ta miƙe tsam daga cikinsu. Yau ne ta ware ranar da za ta samu ta cusa kanta sosai a wajen Imam, saboda haka kwalliyarta ta yau ta daban ce. Yana zaune shi kaɗai chatting yake yi shi da Habib, wani lokacin har murmushi yake yi. Babu yawan jama'a a cikin ajin nasu. Yawancinsu suna waje saboda jiran zuwan malami. Wani irin ƙamshi ya ji hancinsa ya kwaso masa, sannan ya gane ana tsaye a gaban shi ne. Duk da haka bai ɗago ba har sai da ya ji siririyar murya ta ce, "Hello." Imam ya ɗago idanunsa sai da ya ji ƙirjinsa ya yi wani irin duka saboda yadda ya ga Salma da irin baiwar kyar da Allah ya yi mata. Yana yawan ganinta amma bai taɓa hangen kyan da Allah ya yi mata shi ba kamar yadda yake ganinta a yanzu. Yadda ta ga ya ƙura mata ido ya ƙarfafa mata gwiwarta har ta miƙa masa hannu ta ce, "Salma Tijjani Bagwai." Bai miƙa nashi hannun ba kamar yadda ta buƙata, amma ya maimaita sunan cikin zuciyarsa. Yana yawan jin shi a bakin samari da zuzuta kyan da Allah ya yi mata, yadda take ƙin sauraron su. Ya kaɗa kai kawai, ya yi kyau. Kina buƙatar wani abu ne? Ya tambaye ta, ta juya idanuwanta. Zai iya yiwuwa, amma da fari zan iya zama a nan? Ta nuna masa kusa da shi, sai ya ɗauke kansa. Babu buƙatar hakan. Zan iya jin dalili? Ta sake tambaya. Daga nan bai ma sake duban inda take ba. Ya ɗauke kansa, cikin idanunsa kuwa surar ta ce yake ta yi masa gizo, yanda ba ta taɓa ganin mutumin da ya tozarta ta haka kamar Imam ba. Nan da nan ƙwalla ya cika idanuwanta, amma Daidai da ɗigo ɗaya ƙaunarsa bata ji ta fita a cikin zuciyarta ba, alwashinta kawai take ci a kansa, in dai ita ce sai ta sa ya so ta tamkar ya zautu. Da ƙyar Imam ya yi yaƙi da zuciyarsa har ya kori shaiɗanin da yake hasko masa har cikin gangar jikinta. Wani yammaci bayan sun fito daga test, suna zaune da wani abokinsa Mujahid Alasan, suna taɓa hiran yadda test ɗin ya kasance da sauƙi. Rukayya ta hango su, komawa ta yi ta ɗauko lemon da ta siyo har guda biyu. Ta nufo inda suke, tana zuwa ta yi musu sallama, sannan ta soma ajiye lemukan a kan tebur ɗin da suke. Suna ɗan gaisawa da Mujahid amma ba su taɓa zama tare da shi ba. Ganin yadda ta zo yanzu ta zauna ya sa shi rawar jiki, yana tunanin Rukayya na ji da kanta matuƙa. Ita kanta ta rasa yadda aka yi kullum zuciyarta ke ruruwa da ƙaunar Imam. Ko da idan ta koma gida ne ba ta iya sukuni, burinta kawai gari ya waye su haɗu da Imam. Duk da gaisuwa ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba, da wannan damar kaɗai take ganin za ta samu su ƙulla alaƙa ko da ko ta abokantaka ce da Imam. Ta san cewa ƙawaye da dama za su san ita da su ruwa ba sa'an kwando ba ne. Yadda ta iya shiga zuciyar mazaje ta sarrafa su duk da tsaurinsu kuwa. Tana ajiye lemukan Imam ya miƙe ya kwashi makullan motarsa da waya yana cewa, idan ka gama ma haɗu daga baya. Ba wanda ya iya magana banda ido da suka bi shi da shi har yayi nisa sosai. Rukayya ta sauke ajiyar zuciya. Gayan nan fa wajen shi na zo, amma dubi yadda ya tafi yana wani haɗe rai kamar ba namiji ba. Mujahid ya yi murmushi, muskilanci ne kawai, ni ban san abin da mata suka yi masa ba, kamar ma gani nake ya tsani mata duka. Cikin ɓacin rai Rukayya ta ce, dube ni fa Mujahid, menene na rasa da har ban ishi Imam kallo ba? Mujahid ya yi saurin cewa babu abin da baki da shi Rukayya, ko cikin dubu kamar ki sai an tona, amma ki gane ba ke kaɗai yake yi ma hakan ba. Usulima ni ban taɓa ganin yarinyar da yake ma duk da ba wai department ɗinmu kaɗai ba. Da yawa 'yan mata suna kai masa hari. Ni kaina abin yana bani haushi. Rayuwar makaranta ne fa, gashi kamar wayayye, amma ina. Ta ɗan yi murmushi, ka bar shi kawai, in dai ni ce zai zo hannuna, kai dai kawai ba ni lambarsa. Ya dafa kai tare da fiddo ido waje, ba ni da lambarsa, zan dai yi miki ƙoƙarin in amsa. Imam yana cikin tafiya ya ji ana ce masa, barka dai A Malik. Da sauri ya juyo saboda sunan da abokansa ke kiransa da shi kenan. Khalid Muhammad ne yana ƙarasowa suka haɗa hannu yana ce masa, wai ina ka shiga ne, tun ɗazun nake neman ka. Ba kuma wani nisa na yi ba, muna tare da Mujahid, 'yan matan shi ne na ga za su fara cika wajen zama, shi yasa na taso. Khalid ya dariya, a'a haba dai, ka san ba zan yi masa ƙarya ba, kai da shi sarakan mata ne, duk inda kuke suna wajen. Khalid ya yi dariya sosai ya ce, duk 'yan matanmu ai ba mu kama ƙafarka ba. Imam ya yi masa wani irin kallon mamaki, shi kam ya gyara tsayuwa ƙwarai kuwa. Imam duk yarinyar da ke ji da kanta burinta Imam ne, amma dai haukansu suke yi su kaɗai don ban san ma suna yi ba. Gaskiya dai ka zaɓi wanda kake so ko ka raba kanka da jidali. Musamman ma dai Salma 'yar gidan minista, ai ta ce fa wallahi kun yi bala'in dacewa da juna. Gashi tana masifar sanka, kullum sai ta yi min magiyar akan in ba ta lambar ka. Yau dai na gaji da nacinta. Imam ya rufe ido yana zazzaga wa Khalid masifa akan me zai ba ta lambarsa. Suna tsaka da wannan rigimar Mujahid ya same su, yana jin abin da ya haɗa faɗan ya ce, to ai ita ma Rukayya saboda kai ta zo inda muke, amma ka tafi ka bar mu a wajen. Shin wai Imam in tambaye ka mana, ko dai baka da lafiya ne? Gaskiya wannan tsanar matan akwai dalili. Duk da ran Imam a ɓace yake, bai san lokacin da dariya ta kuɓuce masa bai iya mai isarsa, sannan ya dafa kafaɗar Mujahid. Abokina lafiya na garau, tausayinsu ne kaɗai yake hana ni sauraron su, da ku kanku matsayinku na abokanaina. Daga nan ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Gaba ɗaya ya ji baya son zama a cikin inda suke. Ya je ya samu wani gefe daban ya rakuɓe, da ya zauna za a samu wanda ya zo kusa da shi ya zauna, wannan ma baiwarsa ce.
Wannan ma baiwarsa ce, gashi kuma za su ƙara shiga test nan da minti 30. Don haka ya yanke shawarar komawa cikin motarsa, ya kunna AC ya rungumi sikiyarin mota. Misalin ƙarfe 11 ya yi shirin kwanciya ya ji saƙo ya shigo wayarsa. Yana buɗewa ya ga an rubuta, "Ina bala'in sanka fiye da tunaninka, Salma." Ya wurgar da wayan kan gado kawai, wani irin yanayi ya ji ya shiga, dukkanin gaɓoɓinsa ya sake. Bai yi yunƙurin ba ta amsa ba har barci ya ɗauke shi, duk da bai taɓa ba su amsa ba, amma baya taɓa fashin duba saƙonta wanda take yi dare da rana har da safiya. Ya janye wasu Khalid tun da ya kula da idan suna tare za su iya janyo shi cikin shaiɗanancinsu da 'yan mata. Yanzu alaƙarsa ta fi ƙarfi ne da wani abokinsa Jawad Nasir. Alaƙarsu ta daɗa ƙarfi ne da suka fahimci unguwarsu ɗaya ne. Bai fi sa'an Jawad ɗin ba, duk iya haɗuwarsu baya kula 'yan mata. Yana nuna wa Imam kulawa matuƙa ta yadda yana iya tashin ɗan aike don kawo wa Imam kala-kalan abinci. Shi ma yana iya zuwa wajen shi ya wuni. Hakan ya sa ya saki jiki da shi sosai. Wani dare Imam har ya soma bacci ya ji kiran wayar Jawad cikin wata irin kasalalliyar murya yana cewa su je asibiti, ba zai iya tuƙa motar ba. Imam ya duba agogo, ba wani dare ne sosai ba, ƙarfe 11:05. Ya sauri ya fita zuwa gidan Jawad. Yana shiga ya gan shi yana kwance kan kujera, daga shi sai singileti. Kwance kan kujera da alama jikin ba kamar yadda ya zata ba. Imam ya dube shi, "Ka tashi mana ka shirya mu tafi." Da sauri Jawad ya miƙe zaune yana mutsike-mutsiken idanuwa. "Na sha wani magani ne wallahi, na ɗan ji dama-dama, shi yasa nake ganin kawai mu bari zuwa goben." Imam ya ce, "To shi kenan, babu matsala. Bari na koma." Jawad ya ce, "Haba, ka bari ka kwana a nan mana saboda ai dare yayi." Imam ya ce, "Sai dai mu je asibitin yanzu." Jawad ya miƙa masa wani lemu. "Wannan ya yi daɗi sosai, bari na shiga ciki na shirya mu je ɗin." Imam ya karɓa ya soma sha, yana kallon fim ɗin da ake yi. Ya ja tsaki ya ɗauki remote ɗin zuciyarsa yana cewa, ashe Jawad ma kallon irin waɗannan fina-finan banzan yake yi. Shi dai ya daina tunda ya riga ya san haramcinsu, musamman wannan da suke neman junansu kamar dabbobi. Wani irin yanayi ya ji yana bijiro masa. Hankalinsa ya gama tashi matuƙa lokacin da ya ji Jawad ya kamo hannunsa yana cewa, "Ka waye mana, ka zamo a ciki." Bai ƙarasa jinsa ba ya hankaɗe shi cikin tashin hankali yana zaginsa. Ya ɗauki makullin motarsa cikin tsananin mamaki da damuwa. Bai taɓa tunanin haka Jawad yake ba. Jikinsa sai rawa yake yi. Da ƙyar ya iya kawo kansa gida. A sitting room ɗinsa ya kwanta cikin wani irin matsanancin hali kafin ciwon ciki ya turnuƙe shi. Kafin gari ya waye, hankalinsa ya bar jikinsa. Yana nan kwance tamkar gawa. Cikin ikon Allah Ahmad na gida tunda ya ji fitarsa cikin dare da kuma dawowarsa, gashi bai fito sallar asubahi ba, ya saka akwai wani abu a ransa. Don haka da sanyin safiya ya tashi saboda shi ma yana shirin komawa Abuja ne don jirginsa zai tashi da misalin ƙarfe 9. Da shigarsa ya tarar da shi a kwance, da ƙyar yake iya buɗe idanuwansa. Ya yi salati ya ɗora hannunsa a kai. "Me ya same ka ne, Imam?" Bai iya bashi amsa ba, shi ma ya yi ta maza ya juya ya ɗauko motarsa. Suna hanyar asibiti ya yi wa ƙaninsa Faruk waya don ya zo ya same su. Wani asibiti mai zaman kansa da ke kusa da su aka kai shi ba tare da ɓata lokaci ba, suka amshe shi suka ba shi gado. Amma likitan ya kwantar masa da hankali akan cewa ƙaramar matsala ce, abin da ya sanar da mahaifin Imam ɗin kenan. Saboda saurin da yake yi, ƙaninsa na zuwa ya bar shi da Imam ya tafi don kar ya rasa jirgi. Duk abin da ake ciki ya kuma sanarwa da Alhaji Abdullah A. Malik. Faruk ya shigo cikin ɗakin ya hangi Imam kwance cike da tausayawa ya ce, "Sannu ko, ya jikin naka?" Ya amsa da cewa da sauƙi. A tare suka shaida juna. "Dama kai ne?" Imam ya faɗa. "Ni ma abin da zan tambaye ka kenan. Ahmad yana yawan sanar da ni akwai ƙaninsa a makarantar mu. Ni ma ya sha gaya mun, bai samu lokaci ba ne, da tuni ya haɗa mu. Ya jikin naka, da sauƙi ko?" Imam ya murmushi. "Abokina, na samu lafiya. Kada ka damu. Yanzu akwai wani abu da kake buƙata ne?"
Imam ya ɗan kaɗa kai sannan ya ja ajiyar zuciya. Tabbas sauƙi ya samu sosai, sai dai har yanzu ya kasa samun natsuwa. Ya sauke idanuwansa haɗe da gyara kwanciya. Ban jin ciwon komai abokina, ya faɗa tare da rufe idanuwan shi. Ba jimawa bacci ya yi awon gaba da shi. Faruk na zaune yana 'yan dube-dube, can ya dinga jin wayar Imam yana faman ƙara. Gudun kada ƙarar ya tashe shi ya samu ya yi barci ya sa shi ɗaga wayar. Muryar mace yake ji. Hello, yau ban ganka a makaranta ba, ina fatan. Kafin ta ƙarasa, Faruk ya katse ta da cewa ba shi da lafiya ne, yanzu haka ma yana kwance a asibiti. Salma gabanta ne ya yi wani irin faɗuwa, nan da nan muryar ta ya canza, cikin raunin kuka take cewa Imam fa nake magana, shi ɗin fa yana kwance a asibiti. Ta dafe kai, yanzu yana wani asibiti ne, kuma da wa nake magana? Ya bata dukkanin amsoshin tambayoyinta. Sam ta manta me take yi, tana cikin tsananin ruɗani ta fara harhaɗa littattafanta. Ta miƙe, Laila da ke kusa da ita tana binta da kallo, ganin tana rataye jaka ta miƙe ya sa ta cewa a'a Salma, ya dai zaki fita kina ganin malam ya shigo? Sai lokacin ta iya duban Laila ta kuma gane cewa malamin ya shigo. Ina da damuwa ne Laila. Ta yi saurin ficewa daga ajin, ta shiga motarta ta ɗauki hanya. Tafiya take yi cikin motarta, hawaye na zubowa daga idanuwanta. Damuwa ne a tattare ita akan ciwon Imam, haɗe da azabtuwa da rashin kulawar da take samu a gunshi. Ga wani masifar sonsa da ke daɗa shigarta, ga fargabar irin karɓan da zai yi mata a matsayin ranar ziyarar ta kenan ta farko a gare shi. Yadda zuciyarta ke azabtuwa da son ganinsa, ba ta tunanin fasa zuwa inda yake, kuma koma menene zai yi mata. Tana shigowa cikin ginin, fargaba ya daɗa daɗuwa a cikin zuciyarta. Komai ya tsananta a gare ta, har hawaye suka soma zarya a kumatunta. In har kwatancen da take bi daidai ne, to dab take da isa asibitin. Take nan ta fara tunanin rashin dacewar shigowa masa ba tare da ta riƙo wani abu a hannunta ba. Nan da nan ta juya baya ta tsaya a wani katafaren restaurant. Shawarma ta siyan masa daga gasasshen kifi. Ta yarda da ɗanɗanon abincin gurin. Ta san ko yaya idan ya ci sai ya yaba. Tana ƙarasowa daidai asibitin ta ɗaga kai. Jiddat Memorial Hospital. Ta sauke ajiyar zuciya. Bayan ta yi fakin a gurin da ake ajiye motoci har ta buɗe motar, sai kuma ta zauna ta ɗauko turare ta fesa a jikinta. Sannan ta fita daga motar. Gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Habib ne ya tashi ya buɗe mata. Yana buɗewa suka yi ido huɗu da Imam da yake zaune a gefen gado. Kamar yadda take binsa da kallo, haka shi ma yake binta da kallo. Tamkar ba marar lafiya ba. Yar ramar da ya yi ma sai ta ga ya ƙara yi mata kyau. Yana sanye da baƙin jeans ne da blue ɗin t-shirt mai dogon hannu da baƙar safa a ƙafarsa. Ba ta yi mamakin kallon da yake binta da shi ba, domin ta san ɗabi'arsa ce yawan kallo sai tsabar miskilanci. Cikin sanyin murya ta ce da shi, yaya jikin naka? Salma ta haɗa komai da babu ɗa namijin da ba zai so kasancewa tare da ita a matsayin matarsa ba. A yau ta ƙara yi masa kyan da bai taɓa ganinta da shi ba. Zuciyarsa ta soma raya masa wani abu daban. Take ya yi saurin ɗauke idanuwansa da sauke kansa, ya janyo filo ya ɗora kansa a kai. Na ji sauƙi, ke ma ya yau baki je makaranta ba ne? Na je, amma na shiga na fito. Na kira wayarka ne aka ce min wai baka da lafiya. Shine na kasa zama, na ce bari in zo in duba ka. Ya jiyo ya yi mata wani irin kallon mamaki sannan ya ɗauke kansa. Lallai kina da aiki. Nan da nan idanuwanta suka kawo ƙwalla. Ba ta yi mamaki da jin furucin Imam ba, sai dai tana tausayawa kanta ne. Ta miƙe tsaye, ba ka yi ƙarya ba Imam, ni kaina na san zuciyata ba ta yi min adalci ba da ta sawa kanta soyayyar wanda baya santa. Duk abin da zaka faɗa min ba zan ga laifinka ba. Na gode Imam, Allah ya baka lafiya. Ta share hawayenta da tafukan hannunta. Ta juya za ta fita kenan ta ji shi ya riƙo hannayenta. Ta tsaya cak cike da mamaki. Za ki aure ni?
Muryarsa ta tabbatar mata da cewa shi ɗin ne, ba wai mamaki take yi ba. Da sauri ta juyo, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Bata san lokacin da ta rungume shi ba. Zuciyarsa ya ji tana wani irin bugawa. Nan da nan ya janye daga gare ta, kamar ba ita ce take kwararar hawaye yanzun nan ba, sai gashi tana dariya. Ta zauna a gefensa. Imam, kai ne kuwa? Suka yi wa juna kallon tsakiyar ido, ya ɗauke kai. Ni ne Salma, kina mamaki ne? To idan mamaki kike yi, ki daina, domin babu wani ɗa namijin da zai kalle ki bai ji ki a cikin ransa ba, bare wanda kika furtawa kalmar su. Amma ki fara bani amsar tambayata. Ta riƙe duka hannayensa guda biyu. Imam, mafarki na, tunanina kenan a koda yaushe ka zama uban 'ya'yana. Zuwa wani lokaci ya sake jefo mata tambayar, duk sanda ka shirya, ta ba shi amsa. Yanda aka turo ƙofa sun ɗauka Habib ne, shi yasa gaba ɗayansu ba su wani canza a yadda suke ba. Ya shigo a hanzarce, yana nan da kwarjinin nan nashi na ko da yaushe, farin yadi ne a jikinsa da baƙar hula da farin gilashi a idonsa. Ji ta yi Imam ya ce, "My dad," cikin wani irin shagwababbiyar murya. Ya sa ta sakin hannayensa daga nata, ta kuma miƙe tsaye, suka rungume juna da Imam yana ta dudduba jikinsa. Me ya same ka ne boy? Tun daren jiya na shigo garin nan, saboda dare yayi ya sa ban shigo wajenka ba sai a yau. Ina zuwa maƙotanka suka ce baka da lafiya. Imam ya daɗa narke murya. Daddy, da ba duk maƙotana ba, da gawata kawai zaka gani, ciwon ciki ne yake sanya ga bayana. Ya shafa kan Imam yana girgiza kai. A'a Imam, ba za ka mutu yanzu ba. Bari na je na ga likitoci na ji me yasa ka ciwon cikin nan haka. Sannan ya dubi Salma da ke tsaye har lokacin, ita ma ya sa ta soma gaishe shi. Ya amsa da cewa lafiya a taƙaice. Sannan ya ce, ya kike tsaye haka? Ku yi zaman ku mana, bari na je na ga likita. Yana fita Salma ta zauna tana ta dariya. Kaga yadda ka yi a gaban daɗi kuwa kamar wani bebi, amma ni yanzun nan ka gama yi min magana. Aure? Wa zai yi maka auren yanzu daɗi? Ni zan yi da kaina. An faɗa miki rago ne ni da zan jira sai an yi min? Salma ta saki dariya. Gaskiya ce, ni na san mijina ba rago ba ne, amma dai ka bari mu gama karatu ko mu samu abin da za mu kula da yaranmu. To masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wani labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadijar Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimunan Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.